Wasiya guda bakwai wanda shahararren malami mai suna Sheikh Abubakar Famansi ya bayar. Wanda wannan wasiyoyi guda bakwai wanda ya bawa iyalansa har ma da 'yan uwansa da kuma abokansa. Wannan wasiya wasu da yawa suna tunanin cewa tamkar fa wannan wasiya ba za ta iya kammaluwa ba, inda wasu da yawa suke ganin cewa wannan wasiya da ya bari wasiya ce mai ɗimbin nauyi wanda guda uku daga ciki, inda iyalan nashi suke ganin cewa tamkar fa ba za su iya cika wannan wasiya ba, domin tun kafin su karɓa daman sai da aka kai ruwa rana sannan suka karɓi wannan wasiya. Mutane da yawa suna ta maganganu game da wannan wasiya. Wasiyoyin da ya bari, ya bar ɗaya ya bata kan cewa lalle lalle iyalansa su ci gaba da ba da laƙunƙuna na magunguna na ɓangaren addinin Musulunci, duba da cewa wayannan magunguna da yake bayarwa yana matuƙar taimakawa addinin Musulunci. Sai dai iyalan nashi sun yi jinkiri kafin su ɗauki wannan alƙawari, ma'ana kafin su karɓi wannan wasiya, duba da cewa wannan malami fa kafin ya bar duniya ya karɓi wato ƙalubale daban-daban, inda ya fuskanci ƙalubale daban-daban ta ɓangaren ba da wannan laƙanƙuna na magunguna, inda mutane daban-daban suka dinga kawo mishi farmaki, duba da cewa yana ba da magunguna kyauta kuma har da gindinsa, mai laifin ya dinga ba da iya wato maganin kuma sai dai a zo a siya da tsada kamar yadda su mutane suka faɗa. An sha kai shi ƙara ta ɓangarurruka daban-daban duba da cewa wato yana ba da magunguna kyauta kuma har da gindinsa, inda su magungunan yake bayarwa har da gindinsa, kuma sannan magunguna ne masu kyau wanda idan ka gwada zaka mora har ma ka taimaka wa ɗan uwanka, inda ƴan uwansa ragowa masu magunguna suka dinga kai shi ƙara kan cewa lalle lalle su fa ba za su yarda da wannan abu ba, idan kuwa ice zai ci gaba da haka to su meye makomar kasuwancin su. Inda ake ta tafka shari'a, inda har wasu bayanai ma suka bayyana cewa sau 18 ake ta tafka shari'a, ma'ana sau 18 ana kai shi kotu, sai dai duba da cewa ya fi su gaskiya dole ne suke ƙyale shi. Wannan malami ya ba da magunguna daban-daban, wanda magungunan da yake bayarwa wanda zai bayar ne ba ƙyashi, kuma zai baka har tushensa domin ka je ka gwada. Idan ka gwada insha Allah kuma za ka samu waraka. Inda akwai magunguna masu tsada wanda likitoci suke matuƙar karɓar jahilan kuɗaɗe akan wannan magunguna, kamar irin su maganin ciwon kansa, maganin ciwon ƙoda, maganin ciwon wato ido, da kuma maganin cutar HIV, da kuma maganin ciwon hanta, da dai ragowar irin cututtukan da likitoci suke karɓar manya-manyan kuɗaɗe a kansu. Shi kuma zai baka ne kyauta saboda Allah, saboda Annabi, ba don komai ba sai don kawai ka je ka gwada kuma ka je ka haɗa maganin da kanka domin ka samu lafiya kuma domin ka taimaka wa ɗan uwanka. Inda wannan malami ya bayyana cewa shi fa bai ware wato wani ya ce musulmi ko kiristan ko fegan ko ɗan wani addini daban ba, inda ya bayyana cewa kowa ya je ya mora, kowa nashi ne, domin shi ba shi da ruwan, babu ruwansa da ƙabilanci. Sannan sai abu na biyu wanda wannan bawan Allah ya mutu ya bar iyalansa da wannan nauyi, inda ya bayyana musu cewa lalle lalle fa dukiyar da ya mallaka ya bari, inda ya bayyana cewa a raba wannan dukiya tashi uku, inda ya ce kaso ɗaya lalle lalle a sadaukar da ita ga mabukata, ma'ana kama irin gidan marayu da kuma nakasassu da kuma waɗanda ƙarfinsu ya gaza har ma da marasa aikin yi, inda ya ce lalle a raba musu kuma domin kowa ya samu. Ya ce amma ba zai damu ba idan har aka ce an baiwa mutum ɗaya domin ya kula da wasu daban, ma'ana an baiwa wani domin shi ma idan ya dogara da kansa ai zai iya taimakawa wasu. Inda ya ba da wannan wasiya, inda ya ce kaso biyu kuma a rabawa wato wanda suka halatta. Sannan sai wasiya ta uku inda ya bari cewa lalle lalle akwai abubuwan da suke faruwa, a ci gaba da yaƙi da miyagun mutane kamar duba da 'yan siyasarmu da kuma wasu ɓata gari na ɓangaren jami'o'in tsaro. Wasu daga ciki ba sa aikin Allah, ba sa aikin Allah kuma ba sa yin abin da ya dace. Lalle lalle inda ya bayyana cewa lalle ɗaya daga cikin ahalinsa ko kuma ahalinsa baki ɗaya a ware mutum ɗaya ko biyu ko ma uku wanda za su gaje shi ta ɓangaren faɗar gaskiya da kuma ɓangaren malinta da kuma abubuwan da suka dace. Inda wasiya ta uku, inda ita ce wasu da suka ce ta yi tsauri, wanda ya bayyana cewa ba kowa ne ma fa, ko mu ce ba kowa ne inda iyalansa suka bayyana cewa za su iya ɗaukar wannan wasiya ba, domin wasiya ce wacce ta yi tsauri, inda ya bayyana cewa lalle lalle yana son iyalansa a dukkanin abin da wani ya samu, ma'ana idan ɗaya daga cikin ɗansa ko ɗan uwansa ya samu kuɗi kama ₦100,000, to lalle lalle ya cire ₦10,000 ya fitar da zakata. Inda ya ce kuma ba wai sai lalle sai shekara ta zagayo ba, inda ya ce a kowane lokaci kuma a koda yaushe idan.
Abin alkhairi ya same ka, idan a misali kuɗi kai samu kuɗi kama ₦100,000, lalle ka cire ₦10,000 ka fitar da kyautarta ka taimakawa wanda ba shi da shi, inda nan ne fa wasu da yawa idan su ya raina fata. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan abubuwan da suke faruwa, musamman ma ɓangaren 'yan siyasar Najeriya na gida da kuma na waje, da kuma abubuwan da suke faruwa a ƙasashen namu, inda wasu da yawa suna ta bayyana kalamai daban-daban game da yanayin yanda siyasar mu take ta gudana.